Kamar yadda zaka je kasuwa, misali wajen sayan kaya ko takalma ko riguna ko yadi ko shadda ko kuma kayan abinci ko kuma kaya na masarufi dai na rayuwa daban-daban waɗanda ɗan adam ba zai rasa amfani da su ba. A yanda ka je sayen su, zaka zaɓa ne. Idan riga kake so, ka riƙa gwadawa, shin wannan tsayin ta yayi maka, shin wannan tana da aljihu, shin wannan aljihu biyu gare ta, shin wannan bata da aljihu? To duk dai yadda kake so ɗin nan, kai ne zaka zaɓi kamar yadda kake so ta yi maka.
Salihu ɗan ba ƙarya. Salihu ɗan ba ƙarya. Salihu ɗan ba ƙarya.
To haka shi ma ɓangaren sayan duka waɗannan application tool ɗin, kai ne zaka je ka duba ka gani shin wannan application ɗin da kake so yana da kalar wayar da kake so ko kuma bai da kalar wayar da kake so. Shin misali suna da waya kala kaza wadda ta shigo ko kuma ba su da kala waya kala kaza wadda ta shigo. Duk wani abu da zaka saya, yawanci sai ka je ka duba ka gani shin abun nan da zaka saya ya girman quality ne yake, kuma ya kyawun shi yake, sannan kuma ya tsarin shi yake. To a ɓangaren sayan flashing tool na saya, ba wai na kyauta ba, irin masu amfani da na arha, su ma haka suke. Yanzu idan muka ɗauka a ce kana so ka saya Android Multi Tool, amma kuma kana so ka san cewa shin Android Multi Tool suna da wannan wayan ko kuma ba su da wannan wayan. Dabarar da za ka yi a nan shine, tunda suna da gida, ko kuma in ce suna da kamfani, ko in ce suna da website, kamar yadda dai za ka gane ne ce gida nace kamfani. Idan na dawo nan sai na ce Android Multi Tool, sai na danna. To a yanda ka danna, na dai ga cewa ɗalibi wannan huska ce za ta buɗe maka kamar haka. Sai ka zo ka danna, wannan shine shafin su wanda ke kan internet kamar wannan. A yanda ka danna shafin su, za ka ga huskar ta buɗe maka kamar haka ɗin nan. Lokacin da wannan huskar ta buɗe, to abin da ɗalibi za ka je kai a nan shine, duk wani abu da za ka saya a wani shafi, misali kana son ka saya Unlock Tool, ko kuma kana son ka saya TSM Tool ko Pandora ko kuma Android Multi Tool. To zan dai amfani da Android Multi Tool domin in nuna maka bayanin abin da nake nihi. Idan na komo a nan, sai na ce supported models, sai na danna. To a yanda ka danna supported model, ga huskar za ta zo ma'ana. To mu kaddara cewa shi wannan supported model kamar ka je a me take da suna, a hotel ne, sai aka kawo maka menu na shi wannan hotel: muna sai da tuwo, muna sai da shinkafa, muna sai da doya, muna sai da gurasa, muna sai da ƙuli-ƙuli. Sai ka zaɓa a shi wannan menu ɗin, sai a kawo maka. To kuma ko dai ma baka zaɓa ba, ka riga ka san cewa ita wannan hotel ɗin suna sayar da gurasa, suna sayar da ƙuli-ƙuli, suna sayar da tuwo mai kuka, mai kuɓewa, kuma suna sayar da hadda mai taushe da mai kihi da mai lalo. To domin kai menu ɗinka, kai a matsayinka na injiniya, kai kuma shine wannan wanda ke kan website na Android Multi-Tool a misalce kenan. Idan ka dawo nan, za ka gan shi akan server, akan asa. Idan ka taɓa kibiya kamar nan, za ka ga wayoyin da ke kan shi wannan tool ɗin. To a inda ka duba a nan, duk wanda za ka gani a cikin wannan wurin, to ka tabbatar da cewa kusan zan ce akwai wannan wayan a cikin application ɗin. Idan ka dawo nan ka ce Infinix, to idan ka duba za ka ga ya kawo ma ga Infinix Hot 10, Infinix Hot 12, Infinix Hot 11S, Smart 6 MTK. Idan ka ce to kai yanzu ba Infinix kake so ka gani ba, saboda kai aikin ka yayi yawa a Tecno, sai ka zo ka danna Tecno, sai ka zo ka jayo, ka jayo, ka taho, ka taho, sai ka ce ga Tecno. To zai kawo ma Tecno tun daga Camon 19 CIS. Sai ka ce to kai yanzu a ɓangaren Tecno yanzu kana so ka san shin suna da sabon version wanda ake ce ma Tecno KM5. Sai ka zo nan gehen da aka ce search, sai ka danna KM5. To a yanda ka danna KM5, ba kamar yadda ka canza model ba ne. A yanda ka nemo brand, komai na iya canza da kai ne automatically, amma a yanda ka je ka nemo model, ba abin da zai canza, sai ka zo ka ce search. To idan ka ce search ɗin nan, a lokacin ne zai kawo Tecno Spark 40 kamar su KM5. To a KM5 zai baka operation, aikin da yake mata, kamar su factory reset, FRP, flash, partition manager, reset Tecno da kuma Infinix ID. Ma'ana dai zai iya cire maka Infinix ID, factory reset, FRP, full flash, partition manager da kuma reset shi Tecno da kanshi. Wanda waɗannan abubuwa su ne muhimman ayyukan da yawanci dukkan mu injiniyoyi muke yi. Misali, kamar yadda nace, muna da factory reset, ka goge ka cire shema, reset FRP, ka cire WP, flash, ka sa file partition manager, ka ɗebo asalin ƙwaƙwalwan pro info da user data ɗin wayan, sai reset Tecno kawai ka goge, sai Infinix ID shi kuma ka cire da dai sauransu. To kaga nan da ya riga maka takaitaccen bayani akan cewa idan har Tecno KM5 ne, to kana da damar da za ka yi duka waɗannan ayyuka, musamman irin waɗanda suke aikin easy buy. To kun ga naku kalma nan ne wanda aka rubuta partition manager. Amma partition manager wanda ya danganci kamar na Tecno KM5, samu wannan partition manager gaskiya sai ka biya, kuma za ka biya $5 ne. $5 ɗin nan ita kuma za ka saka ta a cikin wannan tool ɗin, za ka ganta a nan inda an ka rubuta credit. Amma ka sani, kamar yadda muka sani, samu tool yana nan kala biyu: akwai wanda za ka yi rajista ka mallaki naka na kan kanka, akwai wanda shi kuma ba rajista za ka yi ba, za ka ɗauki haya ne. Idan ka kuskura ka ɗauki haya kuma ka sai credit da yawa, to ka tabbatar da cewa idan lokacin ka ƙare ka asara su. Amma saboda ka gane, bari in yi maka wani misali. Misali, kai ne sai ka je ka ɗauki hayar gida. Da ka ɗauki hayar gida misali na wata ɗaya, sai ka je gidan nan ka yi mishi fenti, ka gyara katangin ne, ka yi POP, ka sa wuta, ka yi komai, amma kuma hayan naka gabaki ɗayan shi wata ɗaya ne. To ka ƙara duka wannan aikace aikace cikin sauri saboda ka zuba kuɗi da yawa, kuma ma'aikata suna sauri, a sati 3. To kuma mun san cewa wata dai sati 4 ne. To ka shiga cikin sati ɗaya sai watan kai cika. To kaga shi mai gida, ko kuma in ce landlord, ba habarin ka zai ba, sakamakon me kuka yi agreement da shi wata ɗaya. To kamar haka yake ga wanda ya ɗauki tool na haya sannan ya ɗauki credit ya saka. To sai in ce ɗalibi na yana so a kula fa, a lokacin da duk zaka ɗauki shi wannan hayan, to yana da fa kyau ka san duration ɗin aikin da zaka yi. Shin wani lokaci aikin nan naka zai ɗauka? Aikin ka zai ɗauki kamar awa 2 ne, awa 1 ne, awa 3 ne? Kamar yadda muka sani, muna iya bayar da haya kamar ta awa 3, awa 6, awa 12, har ta sati. To amma ka sani, duk hayar da zaka ɗauka yana da kyau fa ka dubi yanayin time ɗin da kake ciki da kuma aikin da aka gaba gare ka. Idan ka kuskura ka zuba kuɗinka ga application na haya, sannan kuma bayan ka zuba credit ɗinka sannan baka yi aikin ba, kuma lokaci ya ƙure maka, to haka sani landlord, ko kuma in ce asalin mai gida, ba fa zai barka ba. Idan ba ka gane akan wannan maganar ne ba, to ƙofa a buɗe take, kai tambayar ka, ina sauraron ka.